Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, a yanzu muna cikin littafin nan Kyawu Na Jarabta Ta, wanda Maman Shukur ta rubuta, ni Maman Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Kyawu Na Jarabta Ta, kashi na 70. Wani kalan daɗi da take ji kamar za ta mutu jin Asad na neman cinye mata a gabanta ya sa ta ja baya za ta gudu don ji ta yi kamar maranta zai fashe, amma bai bar ta ba. Riƙe ta gam yana sosa mata harshe a ƙasanta da ya sa sha ta kawo a bakin shi. Ciro kan shi yayi ya dawo ta samanta kanta, hannunta ya karɓe daga bakinta ya ajiye su yana kallon yadda take nishi. Kai ta yi lakwas ya ce, "Na ƙara yi?" Girgiza mai kai ta yi, ta ma kasa magana. A hankali ya koma gefen ta ya kwanta, sannan ya ɗaga ta ya ɗora ta akan jikin shi, akan cikin shi. Murya can ƙasa ya ce, "Come and ride your daddy, baby." Buɗe mata ƙafafu yayi, sannan ya wani kalan saka mata abin shi a jikinta da ya sa ta wani irin gantsirewa, tana jin kamar za ta mutu don daɗin da take ji. Tsawon shi gabaki ɗaya da ya yi mata yawa, hakan ya sa ta ƙi zama kai gabaki ɗayan. Maranta ya kama gamgam. Cikin muryar shi da baya fita da kyau, jin yadda abin nata ya kama shi gamgam, ya ce, "Baby, zauna a kai duka sabida ya soke ki da kyau don be scam zai taɓo miki can cikin kikin san am hot. Sit." Yayi magana yana zaunar da ita a kai. Ya shige ta duka gabaki ɗaya ciki, ji ta yi har ƙarshen ta ɗin ke shiga taɓowa yau don bata ma taɓa kalan wannan style ɗin ba. A hankali ya sa hannun shi ya kama cibalankenta gamgam, sannan ya fara fito da shi yana tura mata can ƙarshe, yana murza mata cibalanken. Wani kalan kukan daɗi ta hauyi shi ma haka, amma shi hawaye ne kawai ke bin idanun shi. "Wayo Allah na, ya Asad, kana da daɗi wallahi, ka iya abin nan. Ya Asad, ai zaka dinga mini kullum kullum ko?" Murya can ƙasa da ke rawa saboda kuka ce, "Yes baby, I will always zan maki every day. I will worship your thing like a mad dog." "Oh my God, Du'a, zan mutu fa, gaban nan naki zai kashe ni. Girl, you sweet die. Holy shit, ami dad are old." Ka jama'a, Du'a, wayo abuna, wayo na shiga uku na lalace. Du'a, hit it. A wallahi na baki duka, na baki duka, wayo. A gabaki ɗaya kan Asad ya kwance, ya manta a gida suke, kamar ba shi ke ce ma Du'a ta rufe baki ba, ko dan bata taba riding nashi ba ne ba. Yau da ta yi sai ya ji zai mutu kawai, ya hau batu yana sassoka mata. Ita ma Du'a na tashi tana komawa kaɗan, sai ya ja ta da ƙarfi ta koma ciki, sai abin nashi ya caki maranta sha ta shiga sakin mai ruwa, amma bai bar ta, ya ci gaba ba da banging nata yana sambatu sai da ya ɗauki like 2 hours, sannan ya wani mahaukacin ƙanƙame ta ya fashe da mahaukacin kuka. "Baby, baby, zan kawo, zan kawo." Ya zo. "Holy shit, Du'a, I am your servant daga yau." Yanda ya kankame ta kaɗan ya rage bai karya ta ba, haka ya juye mata lodin kayan ruwan da yake tare da shi, sannan ya ɗaga sama ya kai ƙirjinta setin fuskar shi, ya wani kalan ja cibalankentan bakin shi ya shiga sha. Ko minti ɗaya bai ba ya wani mahaukacin caji da ya fi na dama. Kwantar da ita ya ɗaga kafafunta sama, sannan ya hau missionary da ita da kan wajen kawai yake kamar mahaukacin da mahaukaci. Ji kake fat fat daga gadon da ke da nashi karan shi ma yana yi wannan tsakar daren. Du'a ta yi lakur tana jin daɗi abinta. Sai wuraren 4 saura ya batta, ya wani kankame ta a jikin shi yana shan cibulankenta, yana shafa mata bonbon yana matse su, tana shafa gashin kanshi. Sun daɗe a haka sannan ya saki cibulanken a hankali, murya can ƙasa ya ce mata, "I will be traveling back to Nigeria this morning." Da wani kalan sauri ta rirriƙe shi a hankali, da muryanta da ke nuna gajiya ta ce, "Da ni zaka, ya Asad?" Dan murmushi ya sannan ya kawo fuskar shi ya manna mata sumbata a goshe ce, "No, ni kaɗai zani."
Abu kawai zan karɓa na juyo. Da a ce kina son flight, baki rashin lafiya, da na je da ke. So gara ki zauna sai na je na juyo back gobe. Ko turo mai baki ta yi kamar za ta fashe da kuka, ta ce, "Shikenan, ba za mu ƙara yin wannan abun ba sai ka dawo." Wani kalan murmushi ya disge, yana son ta ne over. Shafar cibilankenta ya yi yana ya ja cikin wani voice mai kamar mai raɗa ya ce, "Idan na dawo, I will make sure na yi maki wannan abin, na biya bashi. Kin yarda?" Da sauri ta gyaɗa mai kai ta ce, "Ai mai daɗi za ka yi min irin na yau, ko ba za ka ƙara min mai zafi ba?" Gyaɗa mata kai yayi yana murza kan cibulankenta da kuma mazaunanta. Still ya ce, "Na riga na gama miki mai zafin, ba zan ƙara ba. Kina so na du'a?" A hankali ta gyaɗa mai kai, murya can ƙasa ta ce, "Ina son kaya Asad. Daman ni daga ni kai ni dama da naga kai mugu ne shine na fara jin haushinka, but tun ranar da ka ciro ni daga rijiya nake mafarkinka. You are so cute and handsome. Ka iya gayu, ga ka da pink lips." Murya can ƙasa yana murmushi sosai cin yadda ta yabe shi ya ce, "Is that all abin da kike so a jikina, baby?" Da sauri ta girgiza mai kai kamar yar baby, sannan ta taɓa gaban shi da ta ji ya miƙe yake ta ji shi a miƙe, ta ce, "Sai wannan yana da daɗi, da tsoron shi nake yi." Ɗayan dariya ya ce, "Because he was the monster ko da ya tada maki hankali ko?" Gyaɗa mai kai tai a hankali, sannan ta ce, "Ya Asad, ina son baby. Yaushe za ka yi mini ciki na haihu ni ma na dinga goye baby na?" Wani kalan murmushi sai kawai ya ja ta jikin shi ya ce, "First off, ba za ki yi goyo ba idan kin haihu. Ban san abin da zai sa this your cibulanken da ke tsayen nan su zube. Sannan zan ɗauko Nana from UK, waɗanda a specialized in helping new moms, ta kula min da baby dina. Ciki kuma maybe ma yanzu kina da shi. Ciki kuma maybe ma yanzu kina da shi, saboda tunda muka fara wannan abun always releasing inside." Wani irin washe baki ta cike da murna ta ce, "Yay, ya Asad, thank you." Kanta ya shafa ya ce, "You are welcome, baby. Kin san me nake so ki mini idan na tafi?" Girgiza mai kai ta a hankali, murya can ƙasa ya ce, "Always wear hijab, ki dinga rufe jikinki. Kin ga I'm not the only man in this house. Ban san any namiji na ganin min jikinki. I can help it. Kina ji na? Kina ji na nake kaman na kashe mutum. Always put on your hijab idan zaki fita daga ɗakin nan, kin ji?" Gyaɗa mai kai ta ce, "I promise." Murmushi ya sannan ya sake mata peck a goshi, sannan ya ce, "Ranar da zan baki gift naki, ranar muka koma gidanmu a Najeriya. I brought a car for you. I brought five plots of land for you in your name a Kano. Duka naki ne, na baki kyauta saboda kasancewa da na same ki budurwa." Wani irin gurungume shi tana murna. A hankali ta ce, "Ya Asad, ni ke da mota da fili? Wayo daɗi." Murmushi ya ce, "Yes, ke ne mana. Land ɗinki za ki iya kyauta da shi, kin ji, idan kina so." Wani kalan murmushi ta a hankali ta ce, "Zan tara kuɗi sai na ma abba na ginin babban gida, sannan na buɗe mai babban school da akwai creche, nursery school and secondary school. Ya bar wannan HOD ɗin. I want to make Abba happy." Murmushi Asad yayi a hankali ya ce, "And I as your husband will support you and make your dream come true, okay?" Gyaɗa mai kai ta yi, ta kankame sosai, tana jin yadda yake sa yake a miƙe. Ta ce, "Ya Asad, mu ƙara yin abin mana mai daɗin gaske." Kamar jira yake yi, ya wani zabura ya tashi ya ce, "Let me fuck your brain out." Asad ya ci yarinyar nan daren nan ba da zan iya rantsewa ba ka fara tsakanin Ammi, Sharif da Dokta da ke sama, dole wani daga cikinsu ya ji ihunsu. That is in ba ma dukkansu sun ji ba, don manta inda suke suka yi making kansu so happy. Sai wuraren ƙarfe 5 ya haƙura ya ɗauke ta bayi suka je, ya mata lafiyayyen wanka shi ma yayi, sannan suka dawo ɗakin. Sai da ya goge mata gashin kanta da towel tas, sannan ya ɗauki riganta ya sa mata, ya kamo hannunta ya ce, "Mu je ki koma ɗaki." Ganin ta gaji, da ƙyar ma take tafiya, ya sa ya ɗauke ta ya fita da ita daga ɗakin har gaban ɗakin Ammi, sannan ya sauke ta ya sake manna mata kiss a baki da ya ɗaga mata hannu a hankali kamar Kamar hawainiya ta buɗe ɗakin ta shige, ta maida ƙofar ta rufe. Shi ma ya koma ɗakin. Bedsheet ɗin da ya cire ya je ya tura a washing machine ɗin bayan, sannan ya ɗauki wayan shi ya fito daga ɗakin shi ma. A hankali ran shi fes, wato aure da daɗi yayi, aure da daɗi yayi daɗin yayi. Ɗakin Daddy ya shiga abin shi. Instead of ya kwanta, shirye-shiryen ya shiga yi abin shi. Wuraren ƙarfe 7 ya fito daga falon, ya shirya tsaf, yana turo Dad da yake zaune kan keken guragu. Ami da fitowarta daga kicin kenan ta kalle shi ta ce, "Har ka shirya?" Gyaɗa mata kai ya ce, "Good morning, Ammi." "Morning, son." Ta yi magana tana haɗa dining. Daidai Sharif ya sauko tare da Dr. Dad da ya kasa haƙura ya dubi Ami da ke haɗa shayi ya ce, "Ina Du'a, my daughter in-law?" Kofi Ami ta ɗauka ta miƙa ma Asad da ya sauke kai abin shi, ta ce, "Tana bacci wallahi. Da ƙyar na tashe ta ta asuba shine ta koma, ita da ba ta komawa bacci yanda ka san ba ta baccin dare ba." Daure fuska Asad yayi yana shan tea abin shi. Dad ya kalli Asad ya ce, "Yi maza shanye, jirgin ka is 8 fa. Don na kira nan, na kira Max ya kai ka airport din, dan mu za mu je hospital." Gyaɗa masu kai kawai yana gama shan kofi ya miƙe. Sharif ma ya tashi. Shafa fuskar shi Ami ta ce, "Allah ya kiyaye kaji, idan Du'a ta tashi zan gaya mata ka tafi." Kamar ya je sama ya ganta yake ji, amma ya daure ya juya ya tafi. Sharif ya rako shi har waje. Gaban motar ya buɗe mai shiga Asad ya, sannan ya kalle shi ya ce, "Kai, take care of my old man. Kai, take care of my old man fa, and that girl, ka sa mata ido please." Hararar shi Sharif ya maida kofan ya rufe yana murmushi. Direban ya ja shi suka fice. Sharif na shigowa Dad da dokta suka haɗa ido, sannan ya kyafta ma dokta idanu. Tashi dokta ya ce, "Kash, na manta. Sharif, please help me with my phone a ɗakina. Asibitin nan sun turo mini wani allura da zan je na so, sai mu taho da shi da babanka. Shi wai za a yi mai a kafa, zai farfado da kafan." Da sauri Sharif ya ce, "Wow, da gaske?" Murmushi dokta ya ce, "Je dai ka ɗauko." Da sauri Sharif ya wuce sama. Ami da ke gaban dining zuwa wajen ta yi da sauri tana kallon Dad ta ce, "Result ɗinka sun fito ne? Ba jiya baka je ka karɓa ba?" Murmushi da dokta ya ce, "Wallahi sun turo mini result ɗin this morning. Sun ce allurar nan na wuyan samu, but sun kira wani pharmacy a can wani gari haka, sun ce suna da shi. Yanzu can za mu tafi mu sau, sai mu dawo mu ɗauke shi mu tafi hospital ɗin." Murmushi Dad ya kalli Ami ya ce, "You have to go with them. A gabanki za a siyo mini alluran warkewa ta." Murmushi Ami ta yi ta ce, "Bari ka ga na je na taso da daman tana ta so mu ta fita ta ga gari, sai mu je da ita." Dan hararta Dad yayi authoritatively ya ce, "Kina ke na ce ki shirya ki bi su, akan me za ki tada yarinyar da ke bacci? Idan ina son wani abu wa zai bani? Ni kadai za ku bar ni a gidan?" Daidai lokacin Sharif ya karaso da waya. Dad ya kalli Ami ya ce, "Je ɗauko hijabin ki ki bi su kuje." Wucewa Ami ta sama har mamakin jaraba da masifar Dad take these days, ko ciwo ne yasa hakan oho. Shi ma Sharif bai son masifar shi yasa yayi shiru. Ami ta sako. Dad ya kalli Sharif ya ce, "Oya, ku yi sauri ku kawo mini magani na. Google Map za ka yi amfani da shi, Sharif." Wucewa Sharif ya yi, dokta ya bi shi. Dad ya kalli Ami ya ce, "You are the best wife. Ba zan taɓa manta ba, yau za a je ɗauke da ke a karɓo mini maganin ƙafafuna." Dan dariya Ami ta ce, "Kai dai ka dawo, kai dai ka dawo kes, sai mun dawo." Ta wuce. "Kai dai ka dawo kes, sai mun dawo." Ta wuce ta fita. Kaɗan ya rage Dad bai yi tsalle ba, ya dai daure. Duk ba su san plan ɗin ba ne ba. Su da sun dawo gidan nan yau sai dare. Su da su dawo gidan nan yau sai dare. Kafin nan ya zuƙe gindin yarinyar nan tas. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu wuni lafiya.